Ƙasar Najran a shekara ta 10 bayan hijira. Jiya a karatunmu mun ɗan yi magana akan Najran ko? Muka ce tana ina ne ma? Tsakanin Yaman da tana boda ko? To su wa'ancan sun zo shekara ta 9 bayan hijira. Shi kuma wannan an tura shi garin shekara ta 10 bayan hijira. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika mishi wata takarda wanda da ita ne zai ma mutanen wurin wa'azi. Mun fahimta? Aka rubuta sai aka bashi. Annabi yakan yi haka, yakan tura ambassadors ɗinsa garuruwa daban-daban sai a rubuta musu wani saƙo rubutacce wanda kamar shine kundi da za su yi amfani da shi wurin isar da saƙonni. Wannan shine asali fi kitabatil ilmi wa tahsinihi fil kutubi. Wannan shine asalin rubuta ilimi da kuma killace shi a taskace shi a cikin littattafai. Sannan ga ɗaliban hadisi akwai hanyoyi na naqlul hadith, hanyoyin da ake ruwayan hadisi. To daga ciki akwai abin da aka ce ma almunawala. To wannan shi ake ce ma munawala. Kun ga an rubuta wani abu ne aka bashi, ba kai tsaye aka karanta masa ba. To munawala tana da akwai almaqruna bil ijaza, akwai ghairu maqruna bil ijaza. Ɗaliban ilimi dai wanda suke da alaka da wannan babin sun san abin. To duk ƙarƙashin wannan an samu abin da ake ce ma almunawala. A ciki Annabi ya rubuta mishi hukunce-hukunce da yawa, wasu masu alaƙa da zakka, da abin da ke alaƙa da diyya, da abin da ke alaƙa da gado. An rubuta mas'aloli da yawa a ciki, an bashi ya tafi da shi. To daga cikin abin da aka rubuta masa, Allah ya massal Qur'an, kada kowa ya taɓa alƙur'ani illa tahiru, sai wanda yake da tsarki, sai wanda yake da tsarki. Wannan hadisin wasu malamai sun ce hadisi ne mausuli, wasu kuma sun ce hadisi ne mursali, ma'ana maganar bata kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ta tsaya ga sahabi. Amma masu sharhin Muwatta, idan ka duba ko sharhu Zarqani na Imamu Zarqani, ko ka duba Muntaka ta Albaji, Abul Walid Albaji, ko ka duba At-Tamhid na Ibn Abdul Barri, ko Al-Istidhkar, za ka ga yadda aka kawo cewa shi wannan ɗin ya kusa kaiwa matsayi na attawatur. Ita wannan ruwayar abin da aka rubuta ma shi Amru ɗan Hazmin ɗin nan, wato abu ne wanda masu ilimi sun nakalto shi ta hanyoyi daban-daban, ya kai matsayin da yanda ya shahara ya yawaita, to kawai tabbatacce ne abin ya faru, saboda ba zai zama ya yaɗu wurin ma'abota ilimi kuma a ruwaito shi cikin takardu da yawa ya zama da cewa yana da matsala ba. To mahukunta lamarin sun hukunta da cewa wannan abu ne ingantacce saboda shahararsa da kuma yadda abin ya yadu, cewa Allah ya masal Qur'an illa tahirun, kada mutum ya taɓa alƙur'ani sai mai tsarki. Ku riƙe mana tahiru ɗin nan, mun gane ko? In akwai wani Ɗahiru kusa da kai ba shi za ka riƙe ba, yawa ka ce an ce a riƙe ka, a kakka riƙe shi. Ita wannan kalmar za mu dawo kanta, me ake nufi da tahir, mai tsarki? Mun gane? Ko da na manta ku tuna mun. Qala Malikun, Imamu Malik yake cewa wala yahmilu ahadun al-mushafa bi'ilaqatihi, kada wani ya ɗauki alƙur'ani al-mushaf bi'ilaqatihi, da abin da aka rataye shi da shi, igiyar, in ma wata sanda ce ake riƙe abin da shi, to kada mutum ya ɗauki wannan. Wala ala wisadatin, kuma kada ya ɗauke shi akan wisada, kana iya cewa wani filo ko wani kushin ko wani fam ko wata shimfiɗa a ɗaura shi a kai, kuma shi ya zama ya ɗauke shi a saman wannan abin, to kada mutum ya yi illa wa huwa tahirun, face yana da tsarki. Walau jaza zalika, Imamu Malik ya ce da hakan ya halasta, lahumila fi khabi'atihi, da ya halasta a ɗauki alƙur'ani a cikin khabi'arsa. Khabi'a gafaka kenan ko? A cikin ta nake sa ƙur'ani ko adaran ma wannan na fata ɗin nan ko? To da ya halasta a ɗauki igiyar.
Ko a ɗauke shi a saman wani filo ko wani kushin ko wata shimfiɗa, to da ya halasta a ɗauke shi a cikin gafakarsa. Sannan Imam Malik ya ci gaba da cewa walam yukrah zalika, ba an hana mutum ya ɗauki alƙur'anin ba ne, li an yakuna fi yadayi alladhi yahmiluhu shay'un, wai dan hannunsa ɗin ko hannayensa da zai ɗauki ƙur'anin, wai saboda hannun shi ɗin akwai wani abu, yudannisu bihil mushafa, wai dan zai sanya ma ƙur'anin datti. Kun fahimci abin da yake nufi? Abin da yake nufi da cewa kar a ɗauke shi ko da cikin jaka ne, ai hannun ba an hana ba ne saboda kada ya zama hannun mutum akwai datti, idan ya taɓa zai yi stenin ƙur'anin. Ya ce inda wannan ce illar, to ai da sai a ce in an rufe shi mutum ma yana iya ɗauka. Sai ce to illar ba don wannan ba ne, illar ita ce walakin innama kuriha zalika, an hana hakan ne liman yahmiluhu, ga wanda zai ɗauke shi, wa huwa ghairu tahirin, alhalin baya da tsarki, ikraman lil qur'an, dan karrama alqur'ani, wa ta'ziman lahu, da kuma girmama shi. So ko mun tsaftan hannunka, ko da daga wanka ka fito yanzu, ko iyo ka yi a cikin ruwa ka fito ka yi tas, har jikinka ya fara irin farin nan saboda ka ji ruwa malam. To ko da haka kake, in dai babu tsaharan nan, aka ce ba za ka ɗauka ba, ba don dattin hannunka ne aka hana ka ɗauka ba. Kun fahimci abin da Imam Malik yake cewa? Qala Malikun, Imam Malik ya ce ahsanu ma sami'tu fi hadhihi al-aya, mafi kyawu na abin da na ji game da wannan aya, la yamassuhu illa al-mutahharun, babu mai taɓa shi sai waɗanda aka tsarkake su. Inna ma hiya, lalle ita wannan aya, bi manzilati hadhihi al-aya, tana daidai ne, tana matsayin wannan aya allati fi Abasa, wadda take cikin suratu Abasa wa tawalla. Qaulullahi tabaraka wa ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, kalla innaha tazkira, cewa lalle innaha, shi Qur'ani, tazkira, wa'azi ne, gargaɗi ne, faman sha'a zakara, wanda ya so ya kiyaye abin da aka faɗa ya wa'astu da shi. Fi suhufin mukarrama, fi suhufin, a cikin wasu takaddu, mukarrama, wanda aka karrama su, inda Allahi, a wurin Allah, marfu'atin, wanda yake wa'annan takaddun marfu'a, wato a ɗaukake suke a sama kenan, mutahharatun, kuma munazzahatun, an tsarkake su, mina shayatin, daga shaidanu, bi aidi safara, a hannun safara, mala'iku kenan, wanda suke yawo da alƙur'anin, a rubuta shi daga Lauhil Mahfuz, a ɗauko shi a kawo shi inda ake so a kai shi. Kiramin, mala'ikun nan masu karamci ne, masu daraja ne, barara, masu ɗa'a ne ga Allah. Me yake so ya alakanta? La yamassu illal mutahharun, to kuma gashi nan shi ma an ce bi aidi safara kiramin barara, kafin nan marfu'atin mutahhara. Shi Qur'anin nan an ɗaukaka shi kuma an mene? An tsarkake shi daga dukkan datti da najasa. A hannun suwa? A hannun mala'iku masu karamci. To za mu zo mu ji mai Imamu Malik yake so ya alakanta la yamassuhu illal mutahharuna da kuma ita mene? Da ita wannan aya. Mun fahimta? Kalmar tahir, idan muka koma, kada wanda ya taɓa Ƙur'ani sai wanda yake tahir, mai tsarki. Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin mumini. Ana nufin wane? Mumini. Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu la yanjusu, shi mumini baya najastuwa, baya zama najasa. Suka ce to da aka ce Allah ya massal mushafa ko alquran illa tahir, to ana nufin wane ne? Mumini. Amma wannan zance ne wanda ba shine mai ƙarfi ba, wanda suka musu martani suka ce babu inda aka kawo maganan tahir ko a Ƙur'ani ko a hadisi kai tsaye a ce ana nufin wane? Mumini. To me ake nufi kenan da tahir? Ana nufin tahara. At-tahara Min al-hadath al-asghar wal hadath al-akbar. Mutum ya samu tsarki daga ƙaramin hadasi da kuma babban hadasi. Ƙaramin hadasi shine wanda ake kawar da shi kenan da alwala ko kama da kan ayi tsarki ayi alwala. Babban hadasi kuma wanka. Suka ce to lalle abin da ake nufi kenan. A cikin suratul Ma'ida da Allah ya maganan alwala, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. A cikin ayar an yi maganan alwala, an yi maganan mene? Taimama, an yi maganan wankan janaba, duka sai Allah ya kira su da tsarki. Ƙarshen ayan wa zai tuna mana? A'a, wannan Tauba kenan ko kuma Bakara, duka ba ita bace wannan. Ƙarshen ayan da aka gama bayanan hukunce-hukuncen an yi maganan tsarki, wa zai tuna mana ƙarshen ayan? Na'am? Walakin yuridu liyutahhirakum. Allah yana son ya tsarkake ku, ku zama mai ne masu tsarki. Ta wata hanya? Ta hanyoyin nan guda nawa? Guda uku: alwala, taimama, wanka. Ya ƙunshi mene? Tsarki biyu, hadasi ƙarami da hadasi babba. Da Allah ya maganan mata masu haila, qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil ma'id wa la taqrabuhunna hatta, har aka ce dai ƙarshe su yi mene? Su yi tsarki. Wannan tsarkin da za su yi menene? Kun ga wanka ne, tsarki ne na hadasi babba. Suka ce to saboda haka a nan wurin tsarkin da ake magana tsarki ne na hadasi ƙarami da hadasi babba. Dama wanda aka ce kar ya taɓa sai da alwala, kun ga maganan wanka na janaba ko na haila ba wahiya taso ba, tunda dama shi ai gaba yake ko babban tsarki ne, alwala kuma ƙaramin tsarki ne. To saboda haka suka ce lalle suna nan a wannan fahimtar cewa Ƙur'ani ba a ɗaukan shi sai da alwala. Sai da mene? Sai da alwala. Ba 60 ko 20 ko kaza ba, in dai mushafi ne an rubuta shi Ƙur'ani ne. Suka ce Ƙur'ani ne, darajar 60, darajar 20 da kaza duk matsayinsa ɗaya. Duka maganar wace ce? Maganar Allah ce. Kuma wannan shine ra'ayin jumhur daga cikin Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila da Ahnaf. Wannan shine ra'ayin jumhur daga cikin dukkan wayannan mazhabobin, cewa ba a taɓa Ƙur'ani sai da mene? Sai da alwala. Amma kana iya karanta shi ba tare da ka ɗauke shi ba ko da baka da alwala. Wani zai iya riƙe maka yana duba maka hadda kana karantawa, amma dai kai ka ɗauke shi don girmama Ƙur'ani, suka ce to ba a yi sai da mene? Sai da alwala. Saboda wannan aka ce amma yara ƙanana wanda suke makaranta, wanda zai ta'azzara a ce sai da alwala za su ɗauka, to su an yi rangwame a kansu saboda yarinta ba za su iya ba. Amma kai da kake da hankali da lafiya, to abin da aka fi so shine ka yi tsarki, ka yi alwala kafin ka ɗauke shi. A'a, na'am? Karanta shi a waya bai ɗaukan hukuncin mushafi. Karanta shi a mene? A waya bai ɗaukan hukuncin mushafi. Shi yasa mace da take al'ada tana iya karanta Ƙur'ani a cikin waya, bai ɗaukan hukuncin ta ɗauki Ƙur'ani ta riƙe. Don ita wannan wayan za ka shiga bayi da ita, kuma baka shiga da Ƙur'ani ba. Ko ka shiga da Ƙur'ani? Ita inda ka san memory ne na mutum da yake haddace ayoyin Ƙur'ani kuma ya shiga bayi. Ba za a ce ba to kai alaramma ne kanka a waje jikinka a cikin bayi. Na'am baba.
Ƙur'ani in cikakke ne a wayan, za a kira shi Ƙur'ani haka?
Yana karanta Ƙur'ani amma ba za a taɓa cewa ya ɗauki Ƙur'ani ba. Kai ma in ka gan shi za ka ce yana karatu a mene? A waya. Me a hannun shi? Waya, ba Ƙur'ani ba. Eh, saboda wannan shine hukuncinta. Allah ya sa mu dace. Kuma da za a fasa ba za ka Ƙur'anin ba. So wani abu ne da ake kallon shi a ci gaba ta zamani ta kawo, amma kuma ba a ce lokacin da ka buɗe kana riƙewa kuma kar ka girmama shi ba, tunda kana kallon shafi gashi na idonka, amma ba zai ɗauki hukuncin Ƙur'ani ba. Mafu? To kar a shigo da tambaya sai mun gama karatu.
Mun fahimta? To menene hukuncin yin alwalan? To wasu na ganin idan ka taɓa ba alwalan ka yi haramun, kenan hukuncin alwalan ya zama wajibi, tunda annabi ya ba da umarni kar a taɓa ƙur'ani sai wane? Sai mai tsarki. To ƙarƙashin wannan, dan kai ƙoƙari ka fita daga ciki, shi sa zaka wasu malamai sun kawo daga cikin ladabin karanta ƙur'ani shine a yi alwala. Su ba su tafi akan cewa alwalan wajibi ba ne. Muhammad Salih ibn Uthaymin, wannan ita ce fatawar shi ta farko da akan ba lallai sai an yi alwalan ba, amma ce daga baya kuma yanzu shi ya ƙara bincike ya gano yanzu ya sauka a waccan fatawar, yana nan akan bakansa ta cewa lalle ne a yi alwala. Kuma shi yana kan bakarsa ta cewa ko da wurin da ba rubutun ne gefe, ko da aya ɗaya ce a shafin, to gaba ɗaya ta ja ma shafin, shi ma shafin ya ɗauki hukuncin mene? Alƙur'ani. Kar a taɓa shi sai da mene? Sai da alwala. Wato babu shakka ƙur'ani ya cancanci fiye da haka. Akwai wasu abubuwa na rayuwa je kana yi ka, wanda wani lokaci idan mutum zai taɓa su za ga sai ya goge hannun shi. Wani a jikin shi ma zai goge hannun don ya taɓa mene? Don ya taɓa abin. Saboda kada ya samu abin mene? Datti. Ya yadda ya samu rigar shi datti, amma kada ya samu abin mene? Datti. Gashe ƙur'ani ya cancanci abin ma da ya fi haka. Wannan kenan. Ayar da Imamu Malik ya kawo a ƙarshe cewa la yamassuhu illa al-mutahharun. Da farko dai ba ta nuni ga cewa ƙur'ani ake nufi ta fuskan siyaƙin zance da kuma fuskan lafazi. Ta fuskan siyaƙin zance, in ka koma kafin ayar, ana maganan menene? Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Ina ne kitabin maknun? Lauhil mahfuz. Shi yana cikin kitabin maknun, wani littafi killatacce da aka kiyaye aka tsare shi. La yamassuhu, ai la yamassu maza? Shi wannan kitabin maknun din, lauhil mahfuz din, ba mai taba shi sai suwa? Sai wanda aka tsarkake. Ashe hudun nan ta fuskan siyaƙin zance baya komawa zuwa ga mene? Zuwa ga Qur'ani. Yana komawa ne zuwa ga ina? Lauhil mahfuz. Ta fuskan lafazi, al-mutahharuna, malamai suka ce da ana nufin masu tsarki ne, to sai a ce la yamassuhu illa al-mutahhiruna. Saboda mutahhir shine ismul fa'il, mutahhar ismul maf'ul. Shi mutahhir shine subject noun, shine wanda yayi aikin kenan, shine mai tsarkin. Shi kuma mutahhar shine object noun, object of the verb kenan, shine aikin ya fada mene? Ya fada kansa. To mutahharuna ismul maf'ul ne. To su waye aka tsarkake su kuma? Mala'iku. Shi dan adam ba a mene ba? Ba tsarkake shi ba. To idan da ana nufin mutane ne ma, to sai a ce illal mutahhiruna, sai masu tsarki. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul fihi rijalun yuhibbuna ay yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. Kun ga zai zama ismul fa'il kenan. To kun ga ta fuskar lafazi ba zai ɗauki Ƙur'ani ba, ba zai ɗauki mutane ba, tunda mutane ba su ne mutahharun ba, mala'iku su ne mutahharun. Allah sa kuna fahimta? Fine. To me yasa Imamu Malik, duk da yake cewa balarabe ne, masanin larabci, masanin ilimi, me yasa shi ya kawo ayan a wannan babi? Kuna fahimta? Bai san wannan ka'idojin ba ne? A'a, ya sani. To me yasa ya kawo? To shi sa Imamul Baji, Abul Walid Albaji, a cikin Almuntaka, sharhinsa na Muwatta, sai ce to ko dai ya zama na cewa Imamu Malik ya kawo wannan ne saboda ya kawo ra'ayin masu saba musu. Mun fahimta? Sai ya kawo hujjan masu saba musu din. Ai masu saba musu hujjansu shine la yamassuhu illa al-mutahharuna, ai ba Qur'ani ake magana ba, ba hujjansu ba kenan. To ya kawo ta ne don ya nuna rauninta, ya saba mata. Mun fahimta? Shine sai ya alakanta da faɗin cewa Ai gashi nan an ce shi littafin marfu'atin mutahhara, an tsarkake shi daga mene? Datti da ƙazanta da dukkan wani abu na shaiɗan a hannun suwa? Mala'iku. To tunda ko ƙur'ani a hannun mala'iku su tsarkakakku ne, to kuma gashi nan yanzu shi ma kuma a hannun mene? Mutane. To su ma mutanen ya kamata su zama mene? Tsarkakakku, kamar yadda mala'ikun Allah ya tsarkake su kafin suka ɗauki alƙur'ani. Kun fahimci abin? Ya kawo wancan ne ya tabbatar maka cewa eh, shi ma ba yana nufin cewa mutahharun ana nufin mutane ba ne, a'a, mala'ikun ne. To amma sai maka ƙiyasi, tun da gashi a hannun mala'iku tsarkakakku kuma an tsarkake shi, to kai ma yanzu ya dawo hannunka, sai ka zama tsarkakakke kuma ka mene? Ka tsarkake shi. Shi ne yasa sai ya kawo maka wa'annan a cikin nan wurin. Wannan shine dai a taƙaice game da abin da ya shafi ɗaukan Alƙur'ani ga wanda ba shi da alwala. A takaicen takaitawa, jumhur sun tafi akan cewa lalle sai da alwala, wasu sun saba musu, amma kuma duka an yadda cewa yana da kyau kuma haka ake so ka ɗauki ƙur'ani da mene? Da alwala. Wurin lalle ne ko ba lalle ba ne, to a nan aka saba. Amma kuma wurin abin da ya shafi rashin tsarki wanda ba na alwala ba kuma ba a so a yi. Kana da janaba ba za ka ɗauki ƙur'ani ba sai ka yi wanka. Karanta shi ma ba za ka yi ba sai ka yi wanka. To ita janaba kana da daman kawar da ita a lokacin da ka ga dama, ba al'ada ba ce da sai an jira ta ɗauke. Na fata mun fahimta. To saboda haka wannan shine a taƙaice abin da Imam Malik ya kulla wannan babin, kuma ra'ayinsa shine ba a ɗauka sai da alwala. Shi yasa ya gabatar da wancan abin da aka rubuta ma Amru ɗan Hazmin lokacin da aka aika shi Najran. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa huwa waliyyut tawfiq. Malam, mu je gaba.
باب الرخصة في قراءة القرآن على غير وضوء.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين أن عمر بن الخطاب كان في قوم وهم يقرؤون القرآن، فذهب لحاجته ثم رجع وهو يقرأ القرآن، فقال له رجل: يا أمير المؤمنين، أتقرأ القرآن ولست على وضوء؟ فقال له عمر: من أفتاك بهذا، أمسيلمة؟
الرخصة في قراءة القرآن على غير وضوء. Rangwame kuma game da karanta Alƙur'ani ba tare da alwala ba. Can maganan ɗauka ne, ba ma tare suke ba. Malami ne aka yi ne? A da komai malami ne. Ba komai? Ba wani abu ko? To ko da komai ma ba komai.
Mun ji tambaya an maida ta da tambaya.
Eh, waye tambaya mai da tambaya?
A ci gaba.
Ok, maganan Umar? Eh, wato ni abin ma da ya ban dariya akwai jiƙaƙƙa ce.
Yawa.
Eh, za ku ji insha Allah. Ar-rukhsa, rangwame game da karanta Qur'ani ba tare da alwala ba. حدثني يحيى عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني, mutumin Basra ne, yana daga cikin wato kibarul fuqaha na Basra, masani ne sosai. Shi kuma daga Muhammad dan Sirin. Lalle Umar dan Khattab kana fi qaumin, ya kasance a cikin wasu mutane, wahum yaqra'una al-Qur'an, a inda suke din ana karanta al-Qur'ani. Fa dhahaba li hajatihi, sai Umar ya tafi ya je ya biya bukatarsa, ya je ya yi tsarki. Thumma raja'a, sannan ya dawo, wa huwa yaqra'u al-Qur'an, yana karatun Qur'ani. Da ya je ya biya buƙatar bai yi alwala ba, sai ya dawo yana karanta Alqur'ani. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa: ya amiral mu'minin, a taqra'u al-Qur'an, yanzu kana karanta Alqur'ani, wa lasta ala wudu'in, bayan kuma baka da alwala, baka yi alwala ba. Faqala lahu Umaru, sai Umar ya ce masa: man aftaka bi hadha, kai waye maka wannan fatawa? Ina ka taba jin wannan fatawar ta cewa wai sai da alwala ake karanta Qur'ani? A Musailama? Musailama ne ya maka wannan fatawar? To shi na farko Malaman tarihi suka ce shine wanda ya kashe Zaidu ɗan Khattab, ɗan uwan Umar ɗan Khattab kenan, wanda a wancan tarihi na wancan mata wanda muka ce muku ya aure ta kafin daga baya shi ma Umar ya mene ya aure ta, wanda shi ma ya yi shahada ko, to shi ne wanda ya kashe shi. Kun ga akwai jikakka ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, ya taɓa yin ridda, ya bi tawagan Musailamatul Kazzabi, amma daga baya ya tuba kuma ya inganta imaninsa. To shi ne ke ce mishi, to wannan fatawan Musailamatul Kazzabi ce ko? Can ka kwaso ta ko? To ɗabi'a ta ɗan adam, wani lokaci wani abu haka dai za a ɗan gurza kaɗan haka ko? Yawwa, shi ne ma'anan Musailama, shi ne ya baka wannan fatawa. Kun ga magana akwai ɗan kaushi a ciki. Yawwa, irin to saboda wancan abin da ya yi masa ɗin ne. To saboda haka shi wannan abin da ya faru kenan. Amma kuma dalilin da ke nuna ya halasta a karanta Qur'ani da alwalan ai ba a kawo shi ba kuma nan. Kawai an kawo abin da menene Umar ya yi kuma ga irin amsar da ya bashi. Amma ai ya tabbata a cikin hadisi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi bacci, in ji Abdullahi dan Abbas, bayan ya tashi sai ya shafa bacci a idansa da fuskarsa. Yana zaune a inda ya tashi bacci sai ya shafa bacci a idansa da fuskarsa. Ya ce thumma qara'a al-ashr al-ayat min surati Ali Imran. Sai ya karanta ayoyi 10 ƙarshe na suratu Ali Imran. Bayan ya karanta su tukun kuma sai ya tashi sai ya je ya ɗauki ruwa sai ya yi alwala. Kun ga ya karanta Ƙur'ani ba tare da alwala ba. Sannan kuma da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ba da labari cewa ba abin da ke hana shi karanta Alƙur'ani, ba abin da ke sha makance shi karanta Alƙur'ani illal janaba, kawai sai dai janaba. Janaba ce take hana shi karatun Ƙur'ani, amma ba janaba ba a kowane hali zai karanta Alƙur'ani ko da alwala ko ba alwala. Kenan kun ga karanta shi shi wannan babu saɓani, babu matsala a kai. Amma ɗaukan shi ɗin ko da ba karanta shi za ka yi ba, to girman shi ya wuce haka. Girman Ƙur'ani ya wuce haka. Allah ya sa mu dace. Malam, mu je gaba.
باب ما جاء في تهذيب القرآن. حدثني يحيى عن مالك عن داود بن الحسين عن الأعرج عن عبد الرحمن بن عبد القارئ أن عمر بن الخطاب قال: من فاته حزبه من الليل فقرأه حين تزول الشمس إلى صلاة الظهر فإنه لم يفته أو كأنه أدركه.
واصل.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: كنت أنا ومحمد بن يحيى بن حبان جالسين، فدعا محمد رجلا فقال: أخبرني بالذي سمعت من أبيك. فقال الرجل: أخبرني أبي أنه أتى زيد بن ثابت فقال له: كيف ترى قراءة القرآن في سبع؟ فقال زيد: حسن، ولأن أقرأه في نصف أو عشر أحب إلي، وسلني لم ذاك؟ قال: فإني أسألك. قال زيد: لكي أتدبره وأقف عليه.
Na'am. Ma ja'a fi tahzibil Qur'an, abin da ya zo game da karkasa alqur'ani, a karkasa shi gida kaza ko gida kaza ko gida kaza. Hizbi hizbi wannan da ake, kun ga an kasa shi gida nawa ne? Gida 60. Mun fahimta ko? Kana iya kasa shi gida 7, kana iya kasa shi gida kaza. Shi wannan shine tahzib alquran. Ma'ana kana so ka riƙa khatmarsa, kana so ka riƙa sauke shi, to yaya ya kamata ka karkasa shi wurin karanta shi ta yanda zai zama kullum kana da wuridi, ta yanda ba zai kubuce maka ba.
حدثني يحيى عن مالك عن داود بن الحسين عن الأعرج عن عبد الرحمن بن عبد القاري أن عمر بن الخطاب قال من فاته حزبه. Haka ya kamata ko? Tunda shine fa'ilin, amma ana wa hizbahu ne. Duk wanda hizbinsa ya kubuce masa minan laili na dare. Hizbi a nan wurin ana nufin wuridi. Shi kuma wuridin nan shine ma ya'taduhu shakhsu, abinda mutum ya saba ya ɗabi'antar da kansa yana yi na sallah ko karatun alƙur'ani, to shine wuridi. Shine mai ahadar ya ce illal wirda lina'imin anhu, da aka hana yin nafila bayan fitowar alfijir sai dai raka'at alfajir ko, ya ce illal wirda, sai dai wata sallah ta dare da mutum yake yin ta kullun duk dare, to lina'imin anhu, ga wanda ya yi bacci bai samu ya yi ba, to shi zai iya rama wannan wuridin. Allah sa kun fahimta. Da yawa an karanta illal wirda lina'imin anhu ba a gane shi ba, sai dai wuridi ga wanda ya yi bacci. Amma wani irin wuridi a lokacin da ake karatun ma a islamiyya hankalin naka ma bai kai ka gano wani irin wuridi ake nufi ba. To shine wuridin da ake nufi, ba wani wuridin ka na wani abu wanda mutum kullum yana yin shi ya zama ɗabi'a, lalle sai ya yi shi ya ɗaura ma kansa. A'a, duk dare sai ya tashi ya yi nafila raka'a 5, to ya zama wuridinsa. A'a, duk dare zai karanta hizbi kaza in ya tashi, to ya zama wuridinsa. Amma ba shan ruwan tsuntsaye ba. In bacci ya gagara yau ya yi, gobe kuma in bacci ya yi sai an tashe shi asubahi, to bai zama wuridi ba, ya zama shan ruwan tsuntsaye. Amma kuma akwai lada fa. Eh, ba wai ana nufin ba lada ba ko? Ai a sa a baka ya fara ta ya. To duk wanda wannan hizbin nasa wuridinsa ya kubuce masa minan laili cikin dare, faqara'ahu hina tazulu shams ila salati zuhur, sai ya karanta shi daga lokacin da rana ta karkata har zuwa lokacin sallan azahar. Ma'ana bayan rana ta fito daga zawali ko zuwa lokacin azahar, fa innahu lam yafuthu aw ka'annahu adrakahu. To shi wannan mutumin kaman wannan wuturin wuridin nasa bai kubuce masa ba, aw ka'annahu adrakahu, ko kuma kaman ya riski wuridin nasa. Wannan shakkun rawi ne, mun fahimta ko? Ibnu Abdul Barri ya ce shi wannan Dawud ɗan Hussein da ya ruwaito wannan ya samu wahami ne a ƙarshen ruwayan nan cewa lam ya futhu aw ka annama adrakahu. Amma asalin yadda lafazin ya zo daga Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga As-Sa'ib, an ruwaito shi ba tare da wannan shakkan ba. Yanda aka ruwaito shi ne ka annama qara'ahu min al-layl, za a ba shi lada kaman ya karanta wannan wurdin nasa a cikin dare. In ta sallah ce yayi a lokacin, za a ba shi lada kamar yayi cikin daren. Idan yana yin raka'a uku, to yanzu zai yi ne amma sai ya raka'a huɗu. Mun fahimta? In raka'a biyar yake yi, to yanzu in zai yi raka'a shida zai yi, dan ba zai yi wuturin da rana ba, shi daddare ake yin shi kafin fitowar alfijir. To zai rama amma da shafa'i, sai ya ƙara ɗaya kan yadda ya saba. To za a ba shi lada kamar ya karanta cikin daren, kamar ya yi sallan cikin daren. Me muhallin shahid na kawo wannan? Fa inna man fatahu hizbuhu, ashe ana hazzaba Qur'ani, ana tahzibinsa, a karkasa shi kenan, tun daga wani yana da hizbinsa da ya kasa na Qur'ani ya kubuce masa. Mun fahimta? Sai abu na gaba. حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال كنت أنا ومحمد بن يحيى بن حبان جالسين، mun kasance mu biyu muna zaune. Fada'a Muhammadun rajulan, sai Muhammad ya kira wani mutum, faƙala sai ya ce akhbirni billazi sami'ta min abika, ba ni labarin abin da ka ji daga mahaifinka na ilimi. Kasantuwar kusancin mahaifinsa da ainihin maɓuɓɓugan ilimin. Faƙalar rajul, sai mutumin ya ce akhbarani abi, babana ya bani labari. Ata Zaid ibn Thabitin, Ya je wurin Zaidu dan Thabit, faqala lahu, sai ya ce masa: kaifa tara qira'atal qur'ani fi sab'in? Yaya kake ganin mutum ya riƙa karanta alqur'ani cikin kwana 7, ma'ana ya sauke shi cikin mako guda? Kenan zai kasa qur'ani gida nawa? Gida 7. Faqala Zaidun hasanun, sai Zaidu ya ce masa hakan yana da kyau sosai. Me yasa? Saboda Amru dan As sanda yake karanta Qur'ani ya ce yana da ƙarfin da zai iya yin shi kusan kullum. Annabi ya ce mashi ka sauke shi cikin kwana 7. Ce kwana 7 annabi, matashi malam, ga lokaci ga lafiya kuma ga Qur'anin yayi laushi, kuma har kwana 7 ban yi sauka ba. Ya ga abin yayi nisa da yawa. To kun ga zaɓin farko da annabi ya ba shine kwana nawa? Kwana 7. To ya kake gani game da sauke Qur'ani cikin kwana 7? Sai ya ce mishi hakan yana da kyau. Sai ya ce amma ni wali an aqra'ahu fi nisfin aw ashrin ahabba ilayya, in karanta shi cikin rabin wata ko cikin kwana 10 to ya fi soyuwa a gare ni. Kenan ya ƙara ma. To amma a nan wurin kamar yadda Ibn Abdul Barri ya kawo a cikin sharhin wannan, an samu wahami a wurin riwayar nan. Yanda abin yake shine la'an aqra'ahu fi 20 aw nisfi shahrin ahabbu ilayya. Ba maganan 20 a ciki. In karanta Qur'ani ni cikin kwana 20 ko cikin rabin wata to ya fi soyuwa a gare ni fiye da ma in karanta shi cikin kwana nawa? Cikin kwana 7. Wasalni, sai ya tambaye ni ko lima zaka, me yasa to hakan? Qala fa inni as'aluka, ina tambayanka ne. Qala Zaidun ya ce likai atadabbarahu, ina yin haka ne dan in samu dama in yi tadabburin alqur'ani, wa aqifu alaihi, in na yi tadabburin kuma in tsayu a kansa, inda aka ce yi in samu in yi, inda aka ce bari in samu in bari. Yace to shi yasa na zaɓi haka, saboda walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Ana buƙatan tadabburi, ana buƙatan mene? Tadabburi. Ɗaliban alƙur'ani akwai abubuwa guda biyu a nan wurin. Idan mutum ko da ba ɗalibin ƙur'ani ba ne, akwai buƙatan tsari da ya kamata ka yi ma alƙur'ani. Idan ba haka ba to za a yi baka. Ya zama a rana kana da wurdin me za ka karanta na alƙur'ani, ya zama tsarin rayuwarka. Duk wanda bai da wannan to yana da matsala, yana da matsala. Don sanda abubuwa suka yi yawa ƙur'anin ba zai samu lokacin shi ba. Amma ya zama yana cikin tsarin rayuwarka, duk rana akwai abin da za ka karanta. A shafi ɗaya ka ware, a falle biyu ne, gwargwadon iyawanka, gwargwadon lokacinka, to ya zama kana da tsarin rayuwa. In ya zama jikinka ya kama ka, to har girmanka har tsufanka za ka kana ta yi. Kuma wannan zai sa ba za ka riƙa misin ba. Shi zai sa in dare ya yi za ka ce bari ka biya bashin abin da ke kanka. Hakanan idan hadda ce kake yi, yana da kyau ya zama kullum ka ware mai ƙwaƙwalwarka za ta ɗauka. Ba kawai abin da ya samu ba yau zan haddace. A yau in yi shafi ɗaya yana da tafi, gobe in ya yi tauri rabin shafi, to ƙwaƙwalwar kana ruɗa ta, baka ba ta tsarin da za ta tafi a kai ba. Kuma duk lokacin da ka yi fashin wuridinka saboda wani abu na son rai da ya shagaltar da kai, to ita ma ran sai ka mata ladabi, sai ka hana ta abin da take so. Kun fahimta kuwa? Ba ku fahimta ba? Na'am. Yanzu sai zama na cewa yau ka shagaltu, kana kallon wasu series ne, a ko wani labarai ne kake ji, ko wani abu, mutum ya kasa yayi wuridinsa na yau. To ita rai kuma la'amaratun bisu'i, to ita ma akwai abin da take so.
To ita ma sai ce, to tun da haka ne kin hana ni yin abin da ya kamata ba wani dalili, to gobe ko an jima da yamma ba zan ji Voice of America ba. Ita ma sai a hana ta ji. Tana ji, haka Allah ya tsara. Duk lokacin da ka mata wani tarbiyya, ka mata wani ladabi, to tana ɗauka. Sai a hana ta ita ma abin da take so. Don shi rai idan aka mai abin da yake so yana jin daɗi. Idan ba a mai abin da yake so ba shi ma yana jin ba daɗi. Ai shi ma ran halitta ne, kai ma gangan jikinka halitta ce. To ita ma in aka hana ta tana ji. To gobe jibi ba za ta hana ka yin abin da kai ma zai amfane ka ba don ka batta ta yi abin da take so. Allah sa kun fahimce ni. Wannan abu ne tabbatacce. To daga cikin tsarin hadda ana yin haka, daga cikin tsarin karatu ana yin haka. Shi sa wani magabaci ya zo wucewa wata hanya, masu uluwil himma kenan, sai ya ga wani gida kawai kamar an ɗauko shi an ajiye shi. To warai kuma yana son abu mai kyau, bai san yadda aka yi ba sai ya daɗe yana ta kallon gidan har sai daga baya ga ai ya ɓata lokaci akan kallon mene gidan ma da ba nashi ba. Sai ce to tun da ko haka ne, ya hora ran nashi sai ya shekara bai bi inda zai ga gidan ba. Ya ce gobe ki ƙara tsayar da ni akan abin da zai ɓata min lokaci. Sai ya hana mata bin wurin, tunda bai zama dole sai ya bi wurin ba. Kaddara cewa ka biyo ta filin ƙwallo za ka zo nan makarantar ne, sai ka ga wani gidan sama, wani bene a hannun damanka. Kullum za ka wuce wannan bene na ɗan tsole ma ido, ka ce har yanzu ba a ci gaba ba ne, a ina aka tsaya? Sai ka ga yana ɓata ma lokaci, kana rasa iƙama. Sai ka ce to daga yau ta nan ta ƙasa za ka riƙa biyowa. Ta ma manta. Yanzu yau ba ta ɓata maka lokaci ba, to gobe in ka zo kuma sai ta ƙara ɓata maka lokacin kuma da kallon wani abu. La ashe ma an sake fentin. A dama rufin ɗin dama kaza ne, dan ganin farko ba za ka kiyaye komai ba. To in ka dawo gobe kuma sai ka ƙara kallon wani abu. Haka sai a taɓata maka lokaci. To magabata masu uluwi himma wanda in sun sa abu a gabansu suna yi, to haka suke yi. To ya zama kana da tsarin yaushe za ka yi saukan Ƙur'ani. Duk lalacin ka dai ina ga ya kamata in dai ka yi saukan ka iya, ba an hau da kai ba ne an sauko ka, kai ka hau ka sauko baki ya nuna, ai ya kamata alal aƙalli ya zama na cewa kada wata ya fito ya wani ya fito baka sauke Ƙur'ani ba. Alal aƙalli ya zama kana yin hizifi 2 a rana. Idan abubuwa sun maka yawa ya zama kana hizifi 1. Alal aƙalli dai kana da garantin inda rai da lafiya cikin wata 2 za ka yi mene. Idan baka tsaran ba to sai a shekara baka yi sauka ba. Nawa suka shekaran ma ba su yi ba, a nan ana zaune ma. Ban ce ka ɗaga hannu ba, amma kai ka san kanka. Kawai occasionally yake yi, in ya samu lokaci da ko Ƙur'anin kawai ya buɗe wadda ta mai daɗi ta zai murza, sai an ƙara haɗuwa kuma. Dama sallah kuma da mutum ya rasa sallah hardly in ba mai hadda ba wanda yana son ya gurza hadda ya jiya take, in aka rasa sallah sau da yawa baka jin tilawa. Za ka ta jin ana ta wasa da su alamtar kaifa ne, su na ɗaya su tabbata da wuya ka ji an rasa sallah ka ji ana jan Ƙur'ani sosai. Man kabiru ba haka ake yi ba. Ai dukkan mamu ne ai. To sai ka ga mutum ya daɗe kuma bai karanta Ƙur'anin ba, da gari ya waye fa kafin ka ankara ranar ta faɗi. Ga uzurori sun ma mutane yawa, amma kai creating time out of no time ɗin nan da ka san kana da lokacin kwasan girki, kana da lokacin yin wasu abubuwa na rayuwa, to shi ma Ƙur'anin ka dedicating masa time cewa to a rana fa na karanta kaza, kuma ka riƙa checkmating kanka da kanka, na yi ko ban yi ba, in ban yi ba ya za a yi in kammala. To duk wanda bai da wurdil yaumi na Ƙur'ani to ya tauye kansa. Kuma ka je ka zauna ka lissafa, za ka gane cewa wata ran sai ka daɗe baka karanta ba. To gobe zan yi, jibi zan yi, gata sai ka daɗe baka yi ba, ko baka yi abin da ya kamata ba. Na farko kenan. Na biyu a gurguje kuma maganan dan ana hadda ina so suna hizu 10 yau, kada kuma karatunka kullum ya zama a guje. Aka samu wasu mahaddatan kullum karatunsu a guje, wai na izu kaza yau. Shi da hukuncin tajwidi sai a sallah ko a musabaka. Amma in yana karatu ne na ibada, ba gunna, ba madda, ba komai, salaf.
Kuna ji na ai? Yawwa. Wai shi sai ya izu 15, sai ya izu kaza. To in wata ran kayi wannan salon ƙira'an, kayi haddur, kayi wancan, to ya zama kuma fa kana da tsarin na yin shi kuma tartilan, warattilil qur'ana tartilan. Ba abin da Allah zai da yawan karanta izu kazanka, sai ka samu abin ya tashi daga kuma babin ibada, ya kuma koma kawai ya za a yi hadda ta ta yi ƙarfi, in an zo musaffa cikin tsararraki ya zama ba a kama ni. Kuma kaga abin ya tashi daga manufar. Ka sani cewa muraji'an nan da kake yi ibada ce, tunda ko ibada ce, ya kuma ake son a yi ta? Warattilil qur'ana tartilan. Wata ran ka ɗan yi saurin, kuma ya zama kana da tsarin yin karatunka a mene? A hankali. Wani saboda tsaban saurin da zaka ce a hankali zai iya tuntuɓe ma. Wallahi ko? Ai inna kullum fiha, ai kazalika kunna min qablu, duk mun shiga harkar anji. In ka yi a hankali sai ka ji haddan kamar ma za ka yi tuntuɓe. Ka saba kawai a guje kamar ka je polo. To saboda haka a riƙa kiyaye kuma wa'annan. Kun gana akwai maganar tadabburi, kuma akwai maganar ya zama ka samu wuridi na karanta Qur'ani kullun da kullun. Amin. Kuma da wannan ne zaka iya biyan bashi. Ina izu 5, yau izu kaza na yi, to gobe ina da carry over. Ko ba haka ba ne? Gobe ina da carry over. Ana iya samun brought forward? Yau ina yin uku, sai kuma na samu dama sai in yi biyar, biyu cikin na gobe, gobe sai in cika. Tun da dama a kwana kaza ina yin sauka, misali a kwana 10 kullum hizifi 6 ko? To yau na samu na yi 9 ko na yi 10, abin ya yi daɗi, to gobe sai in yi ciko. Ko kuma a gobe Monday public holiday, ina da lokaci, dama ina yin uku uku, to yau tunda ina gida bari in ɗan yi da yawa. Gobe in na je office ban san ya zan samu office ba, kaza sai ya zama kaza. Kana yin haka, to ai dama ba sharaɗi ne cewa kar a wuce kar a ƙara ba. A tsari ne don ka sami tarbiyyar jikinka ya saba. So ka samu dama na ƙara Ƙur'ani, ƙara lada, ba laifi ba ne. Kakka ce ai kaza nake yi ba kuma zan wuce ba. A'a, minimum ya zama kana da minimum requirement ɗinka, ba za ka yi ƙasa da shi ba. Wancan ai ƙari ne, alheri ne ko? Amma shi kuma mai hadda, to shi ne ake son shi kuma ya maintaining wani mataki guda ɗaya, in ya gama ya niƙa ta ta yi laushi, gobe ma ya zama ya tafi akan wannan, sai kwakwalwar tashi ta samu abun a daidai, sai a riƙa upgrading ɗin kwakwalwar a mene? A hankali a hankali. Allah shi ne mafi sani. Abin da muka faɗa daidai a cikin wannan, Allah ya ba mu lada, Allah ya ba mu albarkan Alƙur'ani. Yan uwa, arzikin Ƙur'ani ake ci cikin abubuwa da yawa na rayuwa. To mu riƙe Ƙur'anin nan sosai. Wallahi ba ma ba shi haƙƙinsa yanda ya kamata, ba ma ba shi haƙƙinsa yanda ya kamata. Wani a ɗakin shi Ƙur'anin shi yana kan center table ɗin shi ne, ya ajiye shi kawai, ya yi ƙura. Mun fahimta? A riƙa girmama shi. ‘Ya'yanmu mu riƙa nuna musu mutuncin Alƙur'ani. Don me za mu sayan ma yara Ƙur'ani? Kullum Ƙur'anin suna ledan cefane, kullum Ƙur'anin suna hannu suna riƙewa. Kuma ka ce mishi wai kana so ya san darajar Ƙur'ani, amma textbook da ka siya mishi na boko, ka siya mishi jaka ta goyawa. Akwai ta Monday, akwai ta Talata, a riƙa sirkawa. Amma jakan Ƙur'ani da leda yake yawo. Yanzu sai ka ce mishi wanne ya fi daraja cikin guda biyun nan? Kuma kana da hali ka siyan yaronka jakan Islamiyya, ko ba komai ana sa Ƙur'ani, ba za ku yi ba. Sai ku bar yara su ta barin Ƙur'ani a kan tebur ɗin Islamiyya, a ce ya ɓace, ya ɓace. Kai ma kullum ka ta siya, ba a daraja shi ba. Wani yaron ma da Ƙur'ani a hannun shi zai sa shi a hammata ne kawai, malam. Amma Allah ƙalli ka siyan mishi jaka, ka nuna mishi wannan littafin maganar Allah ne. Malamai za su yi abin da suke iya, amma sa siyan musu jaka ne? Ba aikin ka ba ne wannan. To don Allah mu riƙa nuna ma yaran mu muhimmancin Qur'ani. Kai ma Qur'anin ka a gidanka ina kake ajiye shi? Yanda kake sawa a ɗauko takalman ka amma polish, kana ɗauko Qur'ani ka goge shi don girmama shi, ka goge shi, ka daraja shi, ka koma ka ajiye shi inda yake. Ko a'a, kuma ka ajiye sai buƙata ta taso, sai an shiga matsala, sai kwangila ta makale, ko madam ta ɓata maka rai, ka kasa bacci, sai ka ɗauko ka baje shi. Wallahi mu riƙa girmama shi sama da dukkan wani abu da muke girmamawa. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma. To kana ɓata rai ne babaru.
Yau na manta jiya akwai wani ɗan uwa wanda muna karatu da shi a nan sosai, in yana nan ɗalibi ne mai ƙoƙari, Bilal, wanda ya samu dama ya tafi UK, yana Scotland, ya je ƙaro karatu. Ya kira ni ma jiya cewa yana ma 'yan uwa fatan alkhairi, kuma yana gaishe da kowa da kowa, sannan kuma shi ma yana barin addu'a Allah ya kawo komai cikin sauƙi. Wasu sun kiyaye shi, wasu ba su kiyaye shi ba. Yana zama a nan ɓangaren ne, Bilal. Eh. Na'am? Wani mai ɗan ɗingishi? To kun ji ƙarin bayani. Na so in yi bayani amma na ga a'a, ai ba lalle ba ne, wani ko ka ce ɗingishin ma ba zai gane shi ba. A taƙaice dai ya tafi, inda rai da lafiya shekara zai yi ko wani abu mai kama da haka zai dawo ɗin, za a gan shi. Yana ma kowa fatan alkhairi, ɗalibi ne mai ƙoƙari. Duk inda yake, inda za a yi karatun nan kuma ko me za a yi ko me zai faru, in dai yana nan da rai da lafiya to za ka samu zai ɗingiso kuma zai zo. Wata zai kira waya za a yi karatu, in dai za a yi to ko ya niyan sallah a wani wuri to kuma an fasa, he ya zo nan ya yi sallah. To kun ga ya yi amfani da mene? Da damarsa, yanzu kuma baya nan. To yana ma kowa fatan alkhairi. Eh, na'am, Babaru. Me ya faru, malami?
A no, na nuna musu shi ne.
Yawwa, khairan. Kun ga da akwai projector, sai a projecting kowa ya gan shi. Na'am, Babaru.
Malam, tambaya na shine akan karanta Qur'ani in mutum yana da janaba.
Injiniya za ka ga.
Malam, kamar misali mutum ya zo karatun kamar Ayatul Kursi wa Amanar Rasulu da Kul A'udhu da Falaki da Nasi da zaka yi bacci.
Na'am.
Alhali kana da janaba. To malam, me?
Yawwa, alhali ina da janaba? To in ina da ita, ni in ina da ita ba zan kwanta ba alwala ba. Dan ba a so mutum na da janaba ya kwanta ba alwala. Ana son ya yi alwala, alwalar da iska ba ta karya ta. Alwalar da mai janaba zai yi ya kwanta ko mai jini al'ada za ta yi ta kwanta bacci, ita wannan alwalan ko an yi tusa ba a sake ta. Dama ba alwala ba ce na kai sallah da ita. Na farko kenan, ya kamata in mutum zai kwanta da janaba a daure a yi wanka, a yi alwala. In ba a yi wanka ba, a yi alwala sai a kwanta. Na gaba, a lokacin da mutum ke karanta dukkan wasu ayoyi da sigan addu'a, shi ba karatun Ƙur'ani yake yi ba. A lokacin da ka zo za ka karanta Ayatul Kursi, ƙarshen Baƙara, Amanar Rasulu, ka karanta Falaki da Nasu, ko kai a ranka ba Ƙur'ani kake karantawa ba, me za ka yi? Addu'a. To yana cikin addu'a, wannan babu laifi. Ko mai Ahalar ya ce illal aya ko ayatain haka ko abin ga dan neman tsari ko dan addu'a da neman kariya, to wannan babu matsala, ba sunan shi karatun Ƙur'ani ba, sunan shi addu'a ce kake yi. Mafu? Wannan ba matsala. Ya muallim.
Malam, wannan almunawala ɗin da aka yi magana shi.
Eh. Na'am.
Shi an ce anna fil kitabi alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kenan wani mai rubutu ne ya rubuta a matsayin manzon Allah sallallahu
Eh, annabi ya sa aka rubuta. Rubuta kaza, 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 ya musu shifta aka rubuta, tunda shi baya rubutu ai. Sai aka aika masa. Eh.
Yanzu kenan shi wannan za a kira shi kenan munawala tunda a rubuce ne ba gaya wa mutum.
Wato karatu ne wannan. Shi tsokaci aka yi, to shi wanda ya san shi ya gane, an tuna mushi. Amma idan yanzu ne za ka gane shi, to ba za ka gane ba. Amma in ka riƙe shi zai maka amfani. Wata ran za ka zo, oh, munawala kenan. Hanyoyi ne na naqalul ruwayatul hadis, na ruwayan hadisi. Akwai munawala. A ba mutum abin da rubutunka ne ko abin da naka ne ka karanta ka ajiye, sai a ce mishi gashi kai ma kwafa, sai ya kwafi wannan. Kun ga ya samu daga wurinka amma ba koyar da shi kai ba, amma a wurinka ya samu mene? Ya samu karatun. Akwai wanda ake mai munawala da ijaza, gashi nan kwafa, kuma na baka dama ka yi ruwaya ka ce daga gare ni. Kun ga ba zai ce sami'tu ba, dan bai ji ba. To salon wannan daban. To karatu ne dai wanda hala ni ma ya fi ƙarfi na, kawai karambani ne.
Akwai masu tambaya a baya, kamar lokaci ya ja da yawa fa, 'yan baya ku yi tambaya. Wa alaikum salam, mutum ɗaya.
Maganar da ta yi cewa wancan mazhabar da yake cewa ko aya ne a cikin shafi ya ja ba shafin ba za a ɗauka ba.
Na'am.
To kamar ire-iren waɗannan littattafan da muke karanta wanda suke zuwa da ayoyin Qur'ani a ciki, su ma sun shiga cikin wannan?
A'a, shi abin da yake nufi sai ya zama yanzu kamar littattafai haka wanda ana akwai quotation na Qur'ani a ciki. Wai shin wancan fahimtar da wasu malamai suke ganin cewa ko da aya ce shi ma duka ya zama Qur'ani? A'a, wannan bai zama Qur'ani ba. Abin da yake nufi shine shafi ne Qur'ani aya ɗaya aka rubuta, kuma abin sunan shi mene? Mushaf. Qur'ani ne aka rubuta. To paper gaba ɗaya ta ɗauki hukuncin mene? Qur'ani. Amma shi wancan sunan shi mene? Littafi. In hadisi ne sunan shi hadisi, in fiqh ne sunan shi fiqhu. Ba zai ɗauki ma'anan mene? Qur'ani ba. Sai dai zaka bashi wata daraja saboda ka san akwai mene? Akwai ayan Qur'ani a ciki. Kuma ba za ka ɗaura shi a saman Qur'ani ba, duk da akwai Qur'anai a ciki. Idan akwai tafsiri na Qur'ani, akwai zallan Qur'ani, to ba a ɗaura tafsirin a saman Qur'anin, sai dai a ɗaura Qur'anin a saman tafsiri. Na cikin tafsiri akwai maganar wani, Qur'anin kuma duka maganar wace ce? Maganar Allah ce a ciki. Eh, ya shek ya gane? Kada ka zama takadari an ce wani gardi ne ya fulo da Qur'ani. Ce mishi kai, ya ce wai ai 60 ne ta hau 60. Shi ma alaran ne, Qur'anin ma 60 ne, shi ma 60 ce a kan shi. Da saura kawai 60 ce ta hau 60. Kuma za su aika fa. Saboda ba sa ji. Allah ya shiryar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.